شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka a wannan masallaci na Gwallaga a cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a yau a Litinin 27 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1434, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 8 miladiya ta 2013, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke cikin tafsirin Suratul Isra. Yau za mu ɗan ja tafsirin a gurguje saboda duba da lokaci da kuma abin da zai biyo baya na jawabai. Saboda haka Malam Abubakar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Na'am, kamar yadda muka fara tafsirin ayar da ta gabaci wannan a jiya ba mu kammala ba, lokaci yayi, inda Allah ta'ala yake cewa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi, wanda duk ya shiryu to ya shiryu ne domin kansa, amfanin shiryar tashi gare shi zai koma. Wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha, hakanan wanda ya bace ya bace ne domin kansa, ba zai cutar da Allah komai ba. Sannan Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Mun ce a shari'ar musulunci, a wasu ayoyin na Alkur'ani akwai inda Allah ta'ala yake nuna cewa akwai waɗanda za su ɗau alhakin wasu, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Allah ce dan su ɗauki laifuffukan su cikakkun laifuffukan su a ranar gobe kiyama, kuma su ɗau laifuffukan waɗanda suke batarwa ba bisa ilimi ba. Wannan aya bata ci karo da wannan ayar da muka karanta ba, saboda Allah ta'ala zai ba wa kowane mutum gwargwadon abin da ya aikata. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, kowa aikin da yayi sakamakonsa zai gani. Saboda haka idan mutum yayi aikin ƙwarai sakamako zai gani na ƙwarai, in yayi aikin da ba na ƙwarai ba zai ga sakamakon da ba na ƙwarai ba. Ba za a yi wani yayi aiki wanda ba na ƙwarai ba kuma a ɗauki laifin a ɗora ma wani shi ya tsira, ba za ta yiwu ba. A ce shi yayi ba daidai ba, shi yayi laifi, amma kuma wani ne zai ɗauki nauyin wannan laifin nashi. A'a, abinda waccan ayar take faɗa, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, abinda Allah ta'ala yake cewa shine mutanen da suka batar da wasu za su ɗauki laifuffukan su na su sun bace a karan kansu, sannan za su ɗauki laifuffukan aikin da suka yi na batar da wasu. Kaga dai nan ma aikin su ne, Ba aikin wasu ba ne. Su kuma waɗancan da aka ɓatar suka bi waɗannan ɓatattun ba bisa ilimi ba, su ma laifinsu yana nan. Ba wai za a ɗauke laifin daga kansu ba ne a dawo da shi kan waɗannan. Saboda haka wanda ya ɓatar da wani, za a ɗora masa alhakinsa na shi karan kansa ya ɓace, sannan alhakin ya yi ƙoƙari ya ɓatar da wani. Saboda kaga aikinsa ne ya ɗau laifinsa, ba aikin wani ya ɗauka ba, ba laifin wani ya ɗauke ba, ya ɗau laifin ɓatar da wani ne ya yi. Wannan shine abin da ake nufi da wannan ayar. Hadisin kuma manzo sallallahu alaihi wa sallama muttafaqun alaihi, wanda yake cewa innal mayyita la yu'adhabu bima niha alai, lalle wanda yake mamaci la yu'adhabu fi qabrihi, akan yi masa azaba a kabarinsa saboda kukan da aka yi masa, irin kuka na ɗaga murya da ƙara da ƙaraji. To wannan shi ma ba wai laifin wani ne wani ya ɗau laifinsa ba. Malamai sun yi ta tattaunawa akan wannan hadisi. Daga cikin irin abin da wasu malamai suka ce, a nan ana nufin mamacin da ya yi sakaci wajen ya bawa iyalansa koyarwa ta addinin musulunci da tarbiyya ta ƙwarai, kuma ya san cewa a al'adance idan ya rasu lalle za su iya masa irin wannan koke-koken tare da ɗaga murya da yaga taguwa da dukan fuska da ƙirji da sauransu. Ya san cewa a al'ada suna yin wannan. To sai ya kasance bai tsawatar musu ba ko bai bar wasiya cewa ka a yi masa ba. To a nan kaga idan an kama shi da laifin abin da suka yi, an kama shi ne da laifinsa na sakaci, bai abin nan ba, bai yi aiki da ku anfusakum wa ahlikum nara ba, bai ƙoƙarin tsare iyalinsa ta hanyar karantar da su ba. Wannan idan ya tabbata cewa akwai wannan a cikin al'adar su, kamar yadda ya gudana al'adar Larabawa, idan mutum ya rasu to akan tara masu yin koke-koke, matan da za su yi ta koke-koke gwargwadon yadda mutum yake da matsayi da daraja, gwargwadon irin yawan kukan da za a yi masa. Saboda haka har ma hayar mata masu kukan ake ɗaukowa saboda su yi wannan. Har ma mutum wasiya yake yi, kamar yadda Tarafat ibn al-Abd yake cewa idza mittu fabkini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya al-jayba ya umma ma'badi. Yake gaya wa yarsa cewa idan na mutu to lalle ki min kuka wanda ya cancance ni, ya cancanci matsayina, sannan ki yaga taguwarki ya ke umma ma'badi. To kaga a nan wasiya ma yake bari. Don haka idan ya mutu an yi masa irin wannan abin, kaga dole ne ya ce ya ɗauki laifin abin da ya yi. Saboda kaga a nan ma ba mutum ne ya ɗauki laifin wani ba. Shi kuma abin da ya shafi diya da aka ce kisan kuskure idan mutum ya yi, ana ɗora diyar akan al'aƙila, wato danginsa. A nan shi ma ba wani ne ya ɗau laifin wani ba. A nan babu nusra ne wata ta'awun. An san cewa a zamantakewa akwai taimako, taimake ni in taimake ka, akwai taimakon juna. To saboda haka a musulunci ya wajabta wannan ta fuskar taimako, ba ta fuskar wani ya ɗau laifin wani ba, ta fuskar taimako ne, kamar yadda aka farlanta zakka a cikin dukiyoyin masu wadata. Kaga nan ai ba wani maganar laifi ba ne, maganar taimakawa ne. To haka nan shi ma wanda ya kisan kuskure akan nemi duk danginsa su ba da shiyarsu wajen biyan diya, min babin nusrati wa ta'awun da Allah ta'ala yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Saboda haka maganar nan tana nan guda ɗaya, wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba za ta ɗauke ma wata rai laifinta ba. Saboda haka kowa ya laifi zai ga sakamakon laifin da ya yi. Sannan Allah ta'ala ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, kuma ba za mu yi wa wasu azaba ba sai mun aiko da manzo. Wato Ubangiji ta'ala baya azabtar da bayansa sai ya yanke musu hujja, sai ya yanke musu hanzari ta hanyar ya aiko musu da manzo, a saukar musu da littafi, a yi musu gargaɗi, a gaya musu abin da ya dace da wanda bai dace ba. To idan sun ƙi ji, sun ƙi barin abin da aka hana su, to a nan ne Ubangiji ta'ala zai iya musu azaba, ko dai tun daga nan duniya Ubangiji ya musu azaba kamar yadda yawa al'ummomin da suka gabata, aka halaka Adawa da Samuda da mutanen Annabi Nuhu gabaninsu. Kaga sai da aka yi musu gargaɗi suka ƙi ji. Haka nan a lahira Ubangiji ta'ala ya kama su da laifinsu, ya azabta su da wutar jahannama. A nan bai zalunce su ba saboda ya aiko musu da manzo, ya yi musu gargaɗi. Shi yasa Allah ta'ala ce rusulan mubashirina wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Manzanni masu bishara ne, masu gargaɗi ne, dan kada ya zama mutane suna da hujja a gurin Allah bayan ya aiko musu da manzo. Kada su je ranar gobe kiyama Su riƙa cewa me ya hana ba a aiko mana da manzo ba, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa walau anna ahlaknahum bi'azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Suke cewa, Allah yake cewa da a ce mun halaka su da wata azaba, wato da a ce tun a nan duniya mun aiko wata azaba ta halaka su, min qablihi, gabaninsa, wato gabanin wannan azabar da za su zo su samu ta lahira, laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan, da sun ce ya Ubangiji, da me ya hana baka aiko mana da manzo ba? Me ya hana ba aiko mana da mai dan sako ba? Fanattabi ayatika, mu bi ayoyin da ka aiko da su, min qabli an nadilla wa nakhza, kafin mu zo mu samu kanmu cikin wulakanci da tozarta. To sai Ubangiji ya yanke wannan hujja, walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Allah yake cewa ba dan kada wata musiba ta same su saboda abin da hannayensu suka gabatar ba, su riƙa cewa ya Ubangijinmu, rabbana laula arsalta ilaina rasulan, ya Ubangiji, dan me baka aiko mana da manzo ba? Dan me ba aiko mana da manzo ba wanda za mu bi ayoyin da zai zo da shi, mu zamo cikin muminai? Wato da sai su yi wa Allah ta'ala hujja da wannan cewa bai aiko musu da wani manzo ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce ya alal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. Ubangiji ta'ala ce ya ku ma'abota littafi, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul, manzon mu ya zo yana muku bayani bayan yankewan manzanni. Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya yi musu bayanin bacin abin da suke kai na addinin da suke yi. Ce ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir, dan kada ku zo rana gobe kiyama kuna cewa ai mai bushara bai zo mana ba, wani mai gargaɗi bai zo mana ba. Wato dan kada ku zo rana gobe kiyama kuna yi wa Allah ta'ala hujja da wannan. Saboda haka ayoyi da yawa sun nuna mana cewa Ubangiji ta'ala ya yanke hanzarin dan adam ne ta hanyar aiko da manzanni. Ayoyi da yawa suna nan a cikin Alkur'ani. Shi yasa a ranar gobe kiyama duk sanda aka jefa yan wuta cikin wuta, wato masu gadin wuta za su riƙa tambaye su mala'iku cewa ya aka yi kuka yi sake har kuka samu kanku cikin wuta? Ba a gargaɗe ku ba, a gaya muku cewa akwai wannan ranar ba, akwai kuma wurin wannan azabar ga wanda duk ya kangare? Ba a gaya muku wannan ba? Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin mubin. Ubangiji ce duk sanda aka jefa wata tawaga ta yan wuta a cikin wuta, sa'alahum khazanatuha, sai masu gadin wutar sai su riƙa tambaye su alam ya'tikum nadhir, wai mai gargaɗe bai zo muku ba ne? Qalu bala, su ce a ya zo mana, qad ja'ana nazir, ai ya zo, ya zo. Fakazzabna, sai dai mun ƙaryata. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, mun ce ba abin da Allah ya saukar, ƙarya yake yi. Sai su ce to in antum illa fi dalalin mubin, ashe ku kun kasance cikin bata ne wanda yake mabayyani. Allah ta'ala yana gaya mana cewa lokacin da aka kore 'yan wuta, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futiyat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ta'tikum rusulun, ko alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'azabi 'ala al-kafirin. Lokacin da za a kora kafirai zuwa ga jahannama, a gargaɗe su waɗanda suka yi kafirci zuwa ga jahannama ƙungiya ƙungiya, har sai sun zo a buɗe ƙofar, sai masu gadi su ce da su, masu gadin wutar jahannama su ce da su manzanni, alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni ba su zo daga cikin ku ba, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku. A duniya ba wani manzo da ya zo muku ne? Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza, kuma suna muku gargaɗin wannan ranar. Qalu bala, su ce eh gaskiya sun zo, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ta tabbata akan kafirai. Haka ayoyi sun nuna duk sanda za a jefa kafirai cikin wuta, to za su yarda cewa Allah ta'ala ya yanke musu hanzari a duniya.
Ya aiko musu manzo, ya musu gargaɗi. To wannan ta sa wasu malamai suke cewa duk wanda ya mutu kafin aiko da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ahlul fatra, to wannan ba zai shiga wuta ba, ko da ya mutu kan kafirci, ko da ya mutu yana shirka, in dai ya mutu a cikin fatara, saboda Allah ta'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, shi ko manzon bai same shi ba. Saboda haka ta yaya za a yi masa azaba akan abin da ba a faɗakar da shi ba, ba a sanar da shi ya ƙi ji ba? Suka yi hujja da waɗannan ayoyin da muka karanta. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, wanda duk ya kafirta, ya mutu yana kafirci, to wuta zai je, ba batun cewa ahlul fatara ne ko shi ba ahlul fatara ba ne. Suka ce saboda Allah ta'ala ya faɗi cewa duk kafirai 'yan wuta ne: innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bih ulaika lahum azabun alimun wa ma lahum min nasirin. Ubangiji ta'ala ya ce duk waɗanda suka kafirta, suka mutu akan kafirci, Allah ce ulaika alaihim la'natullah, waɗannan la'anar Allah ta tabbata a gare su, da la'anan mala'iku da la'anan mutane ma gaba ɗaya. A wani gurin Allah ta'ala ce waɗanda suka kafirta suka mutu suna kafirai, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bih, da ɗayansu zai ba da cikin ƙasa na zinare a matsayin fansa, ba za a karɓa daga wajensa ba. Ulaika lahum azabun alim, Allah ce waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi, wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da waɗanda za su taimaka musu. Allah ce walaysat at-taubatu ala Allah lil ladina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhumul maut qala rabbi qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima. Ubangiji ya ce Allah baya karɓar tubar waɗanda suke aikata miyagun ayyuka har sai mutuwa ta zo musu su ce ya Allah, mun tuba yanzu. Allah ce walal ladina yamutuna wa hum kuffar, haka nan ba zai yafe ma waɗanda suka mutu kafirai ba. Ulaika atadna lahum azaban alima, ya ce waɗannan mun tanadi azaba mai raɗaɗi gare su. A wani gurin ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya yafe duk wanda zai baya yafe duk wanda zai shirka da shi, amma yana yafe abin da bai kai shirka ba. Innahu man yushrik billahi faqad harrama alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Innahu man yushrik billahi faqad harrama alayhi aljanna, wanda duk yayi shirka da Allah, to Allah ya haramta masa gidan aljanna. Wa ma'wahu an-nar, kuma wuta ce makomarsa. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, kuma azzalimai su ne kafirai, ba su da wanda za su taimaka musu. Haka nan a wani gurin Allah ta'ala yana cewa nada ashabun nari ashabal janna an afidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah qalu inna Allah harramahuma ala alkafirin. Yan wuta za su riƙa kiran yan aljanna cewa ku dan zubo mana daga ruwa ko daga wani abin da Allah ta'ala ya azurta ku na abinci, ku dan san mana. Sai su ce da su inna Allah harramahuma alal kafirin, Allah ya haramta ruwan aljanna da abincin aljanna ga kafirai. To wannan ayoyi suna daga cikin ayoyin da waɗannan su kuma suka yi hujja da su cewa mutumin da ya mutu a bisa kafirci, to wannan babu maganar ya shiga aljanna, saboda Allah ta'ala ya ce ya haramta aljanna ga wanda yake kafiri, ya haramta aljanna ga wanda yake mushriki. Sannan suka yi hujja da wasu hadisai kamar hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya ga Amr ibn Luhai, ya ga Amr ibn Luhai. Amr ibn Luhai shine wanda ya fara shigo da bautar abin nan gumaka a cikin kabilar Khuza'a. Kabilar Khuza'a kabila ce ta Larabawa, daga wajenta kuma sauran kabilun Larabawa suka ɗauki samfurin bautar gunki. Saboda haka shine farkon wanda ya shigo da bautar gunki cikin tsibirin Larabawa. Sannan shine farkon wanda ya kago haramta wasu dabbobi irin su albahira, as-sa'iba, alwasila, alham. Shine farkon wanda ya kago wannan bid'o'i na haramta abin da Allah bai haramta ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na gan shi a wuta, na gan shi a wuta, ya jurru qasbahu fin nar, yana jan hanjin cikinsa a cikin wuta. Kaga ya mutu tun kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi a wuta saboda abin da yayi na shirka da kuma dulmiya al'umma da yayi ta Larabawa a cikin shirka. Sannan akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu.
Wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya wuce ta wata gona, gonar mutanen Madina, Banu Najjar. To akwai kaburbura a gurin, sai ya ji wani sauti, ya ji wani ƙara ana ihu. Sai ya ce wannan fa? Su waɗanda ke tare da shi ba su ji ihun ba, amma sai ya tambayi wannan kabarin fa? Sai aka ce da su ai kabru rajulin dufina fil jahiliya. Shi ai kabarin wani mutum ne tun a jahiliya mai mutu aka binne shi, tun a jahiliya ya mutu aka binne shi. To Annabi ya ji ana masa azaba yana ta ihu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su laula an tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min azabil qabri ma asma'ani. Ba dan kada ku ki, wato ku riƙa gujewa kai ga abin nan, kai gawa makabarta ba, da sai in roki Allah ya ji yadda ku irin abin da ya ji yadda ni na azabar kabari. To kaga wannan mutum yadda hadisin ya zo ya ce dufina fil jahiliya, a jahiliya aka binne shi, amma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ana masa azaba. Ga hadisin Muslim da Abu Awana da Imam Ahmad, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, da a cikin wani daga ɗaya daga cikin darussan mu mun yi ishara zuwa gare shi. Hadisin Aisha da take cewa ya Rasulullahi, Ibn Jud'an kana fil jahiliyyati yasilu rahima wa yut'imu al-masakin, fa hal dhaka nafi'ahu? Take cewa ya manzon Allah, Ibnu Jad'an ce wannan mutum ne a jahiliya, tun a jahiliya wato yana sadar da zumunci, yana ciyar da miskinai, wannan zai amfane shi? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita la ya Aisha, innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin. Ce ina, ba zai amfane shi ba, saboda daidai da rana ɗaya bai taba addu'ar Allah ta'ala ya yafe mishi kurakuransa ranar gobe kiyama ba. Ma'ana ya mutu bai yadda ma akwai tashin kiyama ba. Saboda haka wannan ciyarwar da yayi da sada zumunci da yayi, wannan duk ba zai amfane shi ba. To wannan shine matsayin wasu daga cikin malamai wanda su ne ma jumhur, su suka fi yawa kan cewa dan mutum ya mutu ba a lokacin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, wannan ba zai sa kawai a ce dan aljanna ba ne. Suna cewa saboda akwai burbushin addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, akwai burbushin addinin tauhidi wanda wasu daga cikin Larabawan sun kama shi ai, irin su Zaid ibn Amr ibn Nufail, mahaifin Sa'id ibn Zaid, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashirin bil janna. Annabi ya yabe shi ma, ya yabe shi, ya ce ya gan shi aljanna, amma jahiliya ya mutu, amma ya riƙe tauhidi. Saboda haka akwai waɗanda suka riƙe tauhidi irin su Waraqat ibn Nawfal, ai kaga su riƙe tauhidi. Saboda haka kace akwai burbushin tauhidin. Saboda haka wanda ya samu wannan saƙon kuma ya ƙi bi, to kasancewarsa kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ba zai amfane shi ba. To akwai mauƙifi na uku wanda suke cewa a lahira za a jarraba waɗannan ne, ahlul fatra, a lahira za a jarraba su wanda bai samu wani saƙo ba. Akwai hadisai da suka tabbatar da haka, wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba, amma cikin waɗanda suka inganta akwai hadisin Imam Ahmad da waninsa, malamai da yawa sun ruwaito shi daga hadisin Al-Aswad ibn Sari da Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mutane guda huɗu ranar gobe kiyama za su riƙa kafa wa Allah hujja. In an zo hisabi za su kafa wa Allah hujja. Rajulun asam la yasma'u shay'an, mutumin da yake kurma ne dudun, baya jin komai, ba abin da yake ji, haka aka haife shi, haka ya girma, haka ya rayu, haka ya mutu, baya jin komai, bai taba jin ko ba. Sannan wa rajulun ahmaq, da wanda ya tashi haka haka wani shagirigiri, baya wani mahaukaci mahaukaci dai haka, shi ma ba abin da yake fahimta. Sai wa rajulun harim, sai wanda yake shi kuma tsoho, ya tsufa tukub ta yadda ba ana gaya masa magana ma baya gane ta, hankalin da ya tafi. Wa rajulun mata fi fatra, da mutumin da ya mutu a lokacin da aka samu tsaiko na annabci. Fa amma al-asam, wanda yake al-asam wato kurma wanda dudun baya ji, fa yaqulu rabbi laqad jaa al-islam wa ma asma'u shay'an. Ce ya Ubangiji, musulunci ya zo alhalin ni bana jin komai, ba abin da nake ji. Saka musulunci ya same ni ban ji komai ba, ban taba jin wani Qur'ani ba ko hadisi, ka toshen kunne. Saboda haka shi ya hujja da wannan, dan me za a kama shi da laifin bai yi abubuwa ba, bai yi musulunci ba.
Wa amma al-ahmaq, shi kuma wanda yake shagirigiri, mahaukaci mahaukaci, shi kuma sai ya ce ya rab laqad ja'a al-islam was-sibyanu yahdhifunani bil ba'r. Musulunci ya zo, yara na bi na suna jifa na da kashin shanu. Wato saboda yadda aka mai da shi wani mahaukaci, da ya taho unguwa yara su ta bin shi mahaukaci mahaukaci. Ci to ya zan fahimci musulunci a irin wannan yanayi? Wa amma al-harim, wanda ya tsufa tukob har hankalinsa ya tafi, fa yaqulu rabbi laqad ja'a al-islam fama aqilu shay'an. Ce ya ubangiji, ni kuma musulunci ya zo lokacin bana fahimtar komai. Wa amma alladhi mata fil fatra, wanda ya mutu kuma lokacin fatra, lokacin tsaiko na annabci, shi kuma sai ya ce ya rabbi ma atani laka rasulun, manzanka bai zo mun ba, saboda haka niyya za a kama ni da laifin da ba a gaya mun cewa laifi ba ne. Fa ya'khudhu mawathiqahum la yuti'unnahu. Sai Allah ce to ku yi min alkawari, lalle za ku yi min biyayya duk abin da na sa ku? Sai a za mu yi. Kowa ya ce a zan yi, zan yi, zan yi, tunda ai magana ce ta aljanna da wuta yanzu, babu ja. Fa yursilu ilaihim, shikenan sai ya aika musu, adkhilun nar, ku shiga wuta. Wato ga wuta nan ganga ganga tana ci, ce ku je ku shiga, ku kutsa, ku jefa kanku. Manzo Allah ce fa wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi law dakhaluha lakanat alaihim bardan wa salaman. Annabi ya ce na rantse da wanda ran Muhammadu yake a hannunsa, shine Allah, da za su shiga din to da sai same ta tayi sanyi, ta zama aminci gare su. A ruwayar Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman dakhalaha kanat alaihi bardan wa salaman. Wanda ya bi umarni je kundun bala ya shiga, sai ga ya shigo guri mai sanyi, mai aminci da babu cutarwa. Cewa man lam yadkhulha suhiba ilaiha, wanda kuma ya ce shi ba zai shiga ba, to sai a ja shi da ƙarfi a danna shi, kuma shi kenan sai ya ji shi a wuta. Haka nan hadisi ya zo cikin Musnad Abi Ya'la da Musnad al-Bazzar. Wancan hadisi hadisi ne da yake hasan, Sheikh Nasir Albani ya kashi a cikin silsilar sahiha. Haka nan akwai hadisin Abu Ya'la da Bazzar da suka ruwaito daga Anas, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce yu'ta bi arba'atin yawmal qiyama, za a zo da mutum huɗu ranar gobe kiyama. Wato za a zo wajen hisabi da mutane huɗu. Za a zo bil maulud, yaron da aka haife shi kankani ya rasu. Za a zo bil ma'to, wanda yake mahaukaci. Wa biman mata fil fatra, za a zo da wanda ya mutu a lokacin da ake cikin fatra, wato tsaiko na annabci. Sannan wa shaykhul fani, za a zo da tsohon da ya tsufa tukub tukub, ya zan baya fahimtar komai. Kulluhum yatakallamu bi hujjati, kowa daga cikin su hujjarsa yake kawowa, yana faɗar dalilin da yasa shi bai yi aikin da'a ba. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa wuta ta fito da wani ɓangaren ta, sai wani ɓangare na wuta ya ɓangaro a gabansu su gan shi gashi na yana ci ganga ganga. Fa yaqulu lahum inni kuntu ab'asu ila ibadi rusulan min anfusihim wa inni rasulu nafsi ilaikum. Da can a duniya ina aika wa bayina manzo ne daga jinsinsu, wato mutane irinsu. To yanzu ni ne manzon kaina, gani na zo da kaina. Saboda haka sai ya ce da su udkhulu hadhihi, ku je ku shiga waccan wutar. Annabi ya ce ban kutiba alaihi shaqawa, wanda aka rubuta masa tsiyacewa, wanda daman can koda a duniyar ne ba zai yadda ya yi da'ar ba, sai ya ce ya rab aina nadkhuluha wa minha kunna nafir, ya za mu shige ta bayan ita muke gujewa? Duk wannan hujjar da muke ta kawowa da dalilan da muke kawowa da kare kanmu da muke, ai ba masu mu shiga ne, kuma yanzu a ce mu je mu shiga. To kaga wannan Allah ta'ala ya rubuta masa tsiyacewar lahira dama. Wanda kuma aka rubuta masa sa'ada, arzikin lahira, yamdi fa yaqtahimu fiha musri'an, sai ya ruga da guje ya je ya kundun bala ya fada ciki. Fa yaqulu tabaraka wa ta'ala antum li rusuli ashaddu takdhiban wa ma'siyatan, ce to ku da kuki shiga, da na aiko da manzanni na sai kun fi kowa ƙaryata su, sai kun fi kowa saba mun, tun da gashi a gaba da yanzu na ce ku kunki. Fayudkhilu haula aljanna wa haula an-nar, ce to ku waɗannan da kuka shiga ku tafi aljanna, waɗannan kuma da suka ki shiga su tafi wuta. To kaga waɗannan hadisai sun tabbata, sun zama yankan hujja Ga waɗanda suke masu irin wannan uzuri wanda wani saƙo bai zo masa ba. Saboda haka a takaicen aka ce ahlul fatra, ba wai kawai ana nufin wanda suka rayu kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, ana nufin wanda ba su samu saƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, saƙon wani annabi, saƙon gaskiya na tauhidi bai je musu ba, sawa'un sun rayu kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Domin har yanzu ba za ka rasa wani gurin a duniya ba wanda har yanzu saƙon bai je musu ba, ko kuma ya je musu a gurɓace, a jagwalgwale, a juye. Saboda haka an gaya musu cewa a can tsibirin Larabawa inda suke hawa raƙuma an aiko wani Balarabe ya fito ya ce shi annabi ne, kuma ƙarya yake. Haka za a ba su labarin, ba a taɓa karanta musu hujjar annabi ba, ba a taɓa karanta musu Ƙur'ani ba. To kaga wannan daidai yake da abin da muka saba ji na Musailamatul Kazzab, su ma haka za su ɗauki abin. Saboda haka waɗannan su ma a saƙon Annabi bai je musu ba, to za su shiga cikin wannan group ɗin ne waɗanda za a yi musu jarabawa a ranar gobe kiyama. Wanda ya ci jarabawa ya tafi aljanna, wanda kuma ya faɗi ya tafi wuta. Kaga Ubangiji Ta'ala ya musu hukunci gwargwadon abin da suka nuna gare shi na da'a ko rashin da'a. To shine Allah Ta'ala ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Wannan shine takaitaccen bayani game da wannan aya. Sannan Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muka yi niyyar mu halaka wata alƙarya, amarna mutra fiha, sai mu sanya manya-manyan garin, fafasaqu fiha, sai mu yi umarni ga manya-manyan garin su saba umarninmu, su yi fasikanci a cikin garin. Fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Maganar mu ta cancanta a kansu, wato maganar azabtarwa ta cancanta a kansu, sai mu yi rugurugu da wannan alƙarya iyakar ruguzawa. Allah ce wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh, kuma alƙarya a garuruwa nawa ne muka halaka, wato mun halaka garuruwa da dama bayan Annabi Nuhu. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira, kuma Ubangijinka ya isa ya zama mai cikakken sani ga abin da bayansa suke aikatawa na laifi. Wannan aya Ubangiji Ta'ala yana gaya mana cewa ya aika da manzanni, manzanni sun isar. Saboda haka, saboda sun isar ga wasu al'umma ba su bi ba, Allah ya halaka su. Wato a nan Ubangiji Ta'ala yana gaya mana cewa waccan aya wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula ta ƙunshi azabar duniya da azabar lahira. Daga cikin akwai azabar duniya, duk waɗanda suka yi wa Allah Ta'ala tawaye a nan duniya Ubangiji ya azabta su, to babu shakka a lahira ma za su zama cikin azabarsa suke, saboda laifi suka yi har Ubangiji Ta'ala ya saukar musu da azaba a nan, ya tumbike su, ya ainihin kawar da su daga doron ƙasa. Cewa idza aradna an nuhlika qaryatan, duk lokacin da muka so halaka wata alƙarya, duk lokacin da muka so mu halaka wata alƙarya, amarna mutura fiha, za mu yi umarni, za mu ba da umarnin da'a, umarnin biyayya ga manyan garin. Fafasaqu, su kuma sai su yi fasikanci, wato su saba wannan umarni da aka ba su. Wannan yana nuna cewa dukkan annabawa da Allah Ta'ala ya aiko, farkon waɗanda suka riƙa musu tawaye su ne manyan gari. Kuma yana nuna cewa gyaruwar al'umma takan samu asali ne daga gyaruwar manyan. In manya suka gyaru, to na ƙasan su ma sai su gyaru. Sannan kuma Ubangiji Ta'ala ya sanya wannan ɗabaka almutrafin, waɗanda Allah Ta'ala ya ba su matsayi, ya ba su ni'ima, ya ba su wadata, suke jin daɗi, suke da ma'aikata, suke da manya-manyan gine-gine, suke da abubuwa na jin daɗi da yawa. To galibi a wajensu ne ake samun saɓan Allah, galibi kuma a dalilin su ne Allah Ta'ala yake saukar da musibarsa cikin ƙasa, domin su za su fara faɗa da gaskiya, sannan magoya bayan su su bi su. Inda a ce za su miƙa wuya, to za ka samu waɗanda suke ƙasa da su duk sun bi. Ko yanzu za ka ga irin wannan, ko da zuwa kuke wa'azin maguzawa, inda za ku je ku samu babban gari ya musulunta sosai, kun samu garin da yawa don an musulunta. Saɓanin ya cije ya kafe, ballantana kuma ya ce zai hana, to a lokacin za a samu babban matsala. To annabawa Allah Ta'ala ya sanya galibi waɗanda suka yi fito na fito da su, su ne manyan gari, waɗanda suke ganin idan suka bi saƙon Allah to za su zama kamar an daidaita su da waɗanda suke ƙanana, kuma sannan an datse musu hanyar su ta zalunci da cuta da suke yi. Allah ce wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Allah ce ba mu taɓa aiko da wani manzo ba, muka aiko shi wata alƙarya, illa qala mutrafuha, sai masu jin daɗin garin, wato manyan garin, Sai sun ce ma wannan manzo, inna bima ursiltum bihi kafirun, mu fa ba mu yadda da abin da aka aiko ku da shi ba. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Muna da 'ya'ya da yawa, muna da dukiya da yawa, saboda haka ba wanda ya taba mu, ba wanda ya isa mana azaba. To kaga Ubangiji ta'ala yana cewa ba wata alƙaryar da ya aiko da manzo face haka ta kasance a wajen waɗannan masu manya, wato masu matsayi, masu iko. Haka nan a wani guri Allah ta'ala yana cewa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Allah ce haka nan ba wani manzo da muka taɓa aikowa gabaninka a wani gari illa qala mutrafuha, face manyan garin sun fuskance shi, sun kalubalance shi, sun ce da shi mu fa mun samu iyayenmu ne akan wannan addinin, saboda haka mu akan sa za mu tafi. Kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Haka muka sanya kowace alƙarya, muka sanya manyan garin su zama su ne wato manyan masu laifi a ciki. Shi yasa ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo haka ya samu, annabawan da suka gabace shi su ma haka suka samu. Wannan sunna ce ta Ubangiji a doron ƙasa. Waɗanda suke jagorancin faɗa da gaskiya zaka samu manya ne. Inda manyan za su karɓi gaskiya za ka samu ba a samu matsala ba, duk na ƙasa za su bi su. Shi yasa Annabi Nuhu alaihi salam da ya zo na wa'azi, mutanensa mai suke ce masa? Anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, za mu yi imani da kai alhalin waɗanda suke bin ka duk kaskantattu ne, wato yaranmu ne, bayanmu ne, su ne a ƙarƙashin ka, sannan kuma mu zo muna bin ka. Saboda haka suka yi masa tawaye, suka ƙi bin sa. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'yi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Shi ba ma ganin waɗannan da suka bi ka face waɗanda su ne kaskantattu a cikin mu, su suka bi ka. Don haka mu ba mu ga wani fifikon da kuke da shi akan mu ba, muna tsammanin ma kawai ƙarya kuke yi ma kawai. Saboda haka suka yi fancakali da saƙonsa saboda wannan dalilin. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, mafi yawancin wanda suka bi shi, na'am, akwai wasu ashrafun nas, manya da suka bi, amma mafi yawan wanda suke mabiyansa ai su ne du'afa'un nas. Shi yasa lokacin da Abu Sufyan ya ji gaban Hiraql yana tambaye shi su waye suka bi shi, manyan gari ne ko kuma a'a, ƙananan mutane ne a gari suka bi shi? Ce bal du'afa'uhum, masu raunin ne suke bin shi. Yace wa kaza kanatir rusul, haka manzanni suke, waɗanda suka fi bin su su ne masu rauni. To Ubangiji yana gaya mana sunnar Ubangiji, sunnarsa haka ta gudana, sunnarsa kauniya kadariya. Galibi waɗanda suke jagorancin ayi faɗa da gaskiya zaka samu daga sama ne, su waɗannan mabiya bi suke yi kawai. Amma da saman za ta gyaru, to ƙasan ma za ta gyaru. Shi yasa dukkan wata matsaloli da zaka ga ana ta fama da shi, idan ba mun yi ƙoƙari saman nan ta zama mai kyau ba, to za a yi ta tufka da warwara ne, za a yi ta tufka da warwara ne. Za ka samu hatta kuka da ake da rashin tarbiyya, kuka da ake da rashin tarbiyya ta matasa, ta samari, shaye-shayen abin nan ƙwaya da daba da jagaliya da kashe-kashe, za ka samu me ya jawo wannan? Duk in ka koma sai ka samu cewa abin daga sama ya samu asali, daga mutrafuha, almutrafuna, su ne suka ɗaure abin wato gindi. Za ka samu ta fuskar tattalin arziki gaba ɗaya sun wawashe dukiyar al'umma, an ɗora su, an ba su amana, maimakon su gudanar da dukiyar al'umma ɗin nan kar ta zama dulatan bainal agniya, kar ta yi ta yawo, ta yi ta sakuletin a gaba a hannun masu kuɗin kawai, ya zama na shi ma na ƙasa ya samu, matasa sun samu aikin yi. A'a, sun ja dukiyar da sun riƙe, babu wani abin da zai samu mutane aikin yi. Me zai hana ba za su shiga gari ba suna kashe-kashe, suna sata, suna shaye-shaye? An hana su aikin yi kuma suna cikin wannan marhala wacce take da hatsari. Sannan bayan wannan, in kai magana a kansu, zaka ga ana gaya maka cewa ai yan daba kaza, yan kaza, yan kaza, ai akwai wasu manya-manyan da suke daure musu gindi. Saboda haka ko da hukuma za ta kama su, ko da jami'an tsaro za su kama su, za su je su kwato su. To kaga su waye suka daure mu wannan barna da ta'asa gindi? Su ne almutrafuha akabira mujrimi hadin. To kaga ashe in ba an yi maganin wannan ba, har kullum in siyasa ta zo, su waye suke amfani da waɗannan? Su ne akabira mujrimi hadin. Saboda haka ashe kaga dole saman nan sai ta samu gyaruwa. Ta yaya za a gyara saman nan? Ta hanyar shigar da tarbiyya ga su masu tasowa, ta yadda in suka zama su ne manyan gobe, za a samu gyara, za a samu gyara. Saboda haka Allah ta'ala yake cewa wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha Fafasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Cewa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh, haka mun halakar da alƙarnai da yawa bayan Annabi Nuhu. Wanda ya tabbatar da magana Abdullahi dan Abbas da yake cewa a gabanin Annabi Nuhu an yi karni guda 10, dukkan su kanu alal Islam. Saboda haka sai daga kan al'ummar Annabi Nuhu ne aka samu shirka, daga nan ne kuma aka fara halaka al'umma masu shirka. Amma gabanin nan an yi karni guda 10 duk sun kasance akan tauhidi suke, akan musulunci. Shi yasa anan Allah ta'ala sai ce min ba'di Nuhin, bai ce min ba'di Adam ba, min ba'di Nuhin, dan daga lokacin ne aka fara samu. Ubangiji ce wa kafa bi dhunubi wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Kuma ubangijinka ya isa ya zan mai cikakken sani, mai gani game da zunubin bayinsa. A nan ishara ce zuwa ga cewa an halaka su ne saboda zunubansu. Waɗannan abin al'ummomi da Allah ya ce ya halaka da yawa bayan Annabi Nuhu, ba haka kawai ya halaka su ba, ya halaka su ne saboda sun yi laifi. Don haka laifuffuka da zunubi da sabawa Allah shi yake kawo rushewar al'umma, shi yake kawo taɓarɓarewar ƙasa. Dukkan ƙasar da za ta sa saban Allah a gabanta, to babu shakka wannan ƙasa ba za ta zauna lafiya ba, ba kuma za ta samu abin da take buƙata a duniya ba. Saboda haka sai an dawo an gyara, sannan za a samu abin da Allah ta'ala ya yi alkawari ya bayar na sa'ada, jin daɗi da arziki da kwanciyar hankali ga waɗanda suka bi shi. Wannan ita ce aya ta ƙarshe da za mu fassara a wannan zama insha Allahu. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Muna yi wa Allah ta'ala godiya wanda ya ba mu dama, ya ara mana lokaci, ya ba mu ikon haɗuwa karo na biyu a wannan masallaci a irin wannan wata mai albarka. Shi ya ba mu lafiya, shi ya ba mu iko, shi ya ba mu dama, ya bar mu da ranmu har muka zo wannan lokaci, har gashi mun samu yin majalisi ɗaya-ɗaya har 26 a cikin wannan wata. Kamata ya zama majalisi 27, to amma kun san cewa an samu uzuri na rasuwar siriki na Alhaji Muhammad Sahabi Zaria, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. Wannan ta sa muka yi fashin kwana ɗaya, don haka ya zama darasi 26, wanda mun fara da kan aya ta 83 cikin Suratun Nahli, wanda muka kare Suratun Nahli mai aya 128, sannan kuma muka shiga Suratul Isra, wanda shi ta ma gashi mun yi tafsirin aya 17 a cikinta, wanda ya kama jumilla ayoyin da muka fassara a wannan kwanaki masu albarka cikin wannan wata mai albarka, ayoyi 62. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka faɗa, abin da muka karanta Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi, ya sanya shi ne kadarkonmu na shiga aljanna, ya sanya shi ne sababin tsiranmu daga azabar wuta, a komai da farkonsa da ƙarshensa. To a wannan shekara dai wannan shine na ƙarshe. Saboda haka fatanmu abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladan mu duka, abin da muka yi na kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Mu 'yan adam ne, muna yin daidai muna kuskure, saboda haka za ta yi mu yi daidai, za ta yi mu kuskure. To daidai din Allah ta'ala muke fatan ya ba mu ladansa, kuskuren kuma muke fatan Allah ta'ala ya yafe mana, Allah ta'ala ya yafe mana, Allah ta'ala ya yafe mana. Babu shakka a lokacin da kake karatu ta yiwu ka faɗi wata magana, a kai kana da kyakkyawan nufi, niyya a cikinta, kana da kyakkyawan manufa, to amma wani ya mata gugurguwar fahimta, wanda duk ya ji mun faɗi wata magana ya zata cewa ko da shi muke ko dan nufin cin mutunci muke yi, da Allah ya yafe mana, ya yi mana afuwa, ba mu yi da niyyar wannan ba. Wallahi Allah ya sani babu abin da muke faɗa face abin da muka yarda cewa shi ne wato zai mana mafita a rayuwarmu ta duniya da lahira. Saboda haka muna faɗarsa ne da tsabar soyayya da ƙauna, wannan ta sa muka faɗe shi, ba wanda muka so mu ɓata wa rai. To amma a yanayi na ɗan adam mu muna iya yin subul da baka ko mu tuntuɓan harshe ko shi ya yi mummunan fahimta. To mu duk wanda ya yi mana mu mun yafe masa. Don haka fatan mu ma Allah ta'ala, fatan mu ma a yafe mana dukkan mu, kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Sannan muna miƙa godiya Ga dukkan waɗanda suka tsaya wajen su ga cewa wannan tafsiri ya samu yiwuwa tun daga lokacin da suka fara kai kawo zirga-zirga wajena har zuwa wannan rana, muna miƙa godiya gare su. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Muna miƙa godiya ga waɗannan jama'a, wato a kwamitin wannan masallaci da ƙungiyar Izala, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Bauchi da ma ta ƙasa baki ɗaya, wacce ta ba mu goyon baya ta ƙarfafa mana gwiwa, da su waɗannan da suka ɗauki ragamar abin da nauye-nauyen abin, tun daga kan shugaban ƙungiya har zuwa ɗan wato ɗan tsugulutun ɗan agaji, dukkansu Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Dukkan wani wanda yake da hannu da tsaki wajen ya ga cewa wannan abu ya yiwu, Allah ta'ala ya sa masa shi a mizaninsa. Allah ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Muna miƙa godiya ga gwamnatin jiha da masarautar garin Bauchi da jami'an tsaro da dukkan wani wanda ya taimaka, mun sani ko ba mu sani ba. Akwai waɗanda suna taimaka ma aikin nan namu ba mu san su ba, abin nan ne a ɓoye suke yi. To su ma Allah ta'ala ya gani ya sani, ya saka musu da abin da suka yi. Allah ya saka musu da abin da suka yi. Allah ta'ala kuma ya ba mu tsawon rai, ya ba mu jinkiri mai amfani, domin mu gan mu baɗi a irin wannan lokaci mun ƙara kai kaso na uku na wannan tafsiri. Allah ta'ala ya nuna mana. Saboda haka zan bar abin magana ga ɗan uwa Malam Ibrahim da Sina saboda ya gabatar da sauran masu jawabin godiya. Don haka ni dai abin da zan ce da ku, a yi min afuwa, a yafe min, na yafe wa kowa. Wassalamu alaikum.
Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malamin mu Abu Abdurrahman Al-Doktor Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo da alheri. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya haskaka kabarin mahaifansa. Ubangiji Allah ya sanya abin da ya karanta ya zamto mai amfani gare mu ba tare da wani bata lokaci ba. Akwai jawabai da za mu saurara a taƙaice cikin mintuna uku uku, kuma muna kira masu jawabin da kowa ya zo nasa jawabin ya yi shi kai tsaye kuma a iya lokacin da aka shata masa. Mai jawabin farko za mu gayyaci shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙaramar hukumar Bauchi, wacce ita ce ta bakunci wannan tafsiri, kuma shine babban limamin wannan masallaci, masjidin masallacin Gwallaga da ke fadar jihar Bauchi, Malam Imam Ibrahim Idris, da ya gabatar da jawabinsa. Malam, faltatafaddal mashkuran ma'ajura. Yan agaji, ku miƙa wa malam abun magana don mu wato kula da lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan sa a dukkan matsayi na girmamawa, duk wanda ya zo nan na masa gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A baya kamar yadda na ji malam ya yi godiya, ni ma zan ƙara alhamdulillah, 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 bi ni'mati tatimmu salihat. Mun gode ma Allah ƙwarai da gaske da ya ba mu rai da lafiya. Ba da jimawa ba nan na zauna na ce muku za mu zauna da malam har kwana 27 insha Allah. Kun ga yau mun kawo 27 ga watan Ramadan. Wannan ba ƙaramin aya ba ce gare mu, babban darasi ne na cewa kwanan mu nake karewa ko suke karewa. Na haka mu ƙara himma, mu ƙara ƙoƙari, Allah shi taimake mu. Duk abin da za mu faɗin ma malam ya riga ya gabatar na cewa mu yi godiya ne ga shugabanninmu, musamman mai girma gwamna, mai martaba Sarkin Bauchi, mai girma kwamishinan addinai. Sun ba mu goyon baya, sun taimaka gwargwadon hali, Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman shi mai girma gwamna, Bayar da tallafi da yake na ciyarwa a masallatai da kuma tallafi da ya ba mu na goyon baya da karfafawa ma wannan kwamiti don waɗannan abubuwa su gudana. Allah ya saka da alkhairi. Bayan sa akwai ɗaiɗaikun mutane masu hali wanda muka tuntuɓe su suka ba mu goyon baya na ganin wannan tafsirin ya gudana, su ma muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Su kansu kwamitin da muka zaɓe su muka kafa su kuma suka kai suka kawo har Allah ya tabbatar da zuwan malam da gudanar wannan karatun har zuwa yau, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Yan jaridu Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan yan agaji da sauran kowa da kowa duka dai addu'a ce, Allah ya saka da alkhairi. Abinda kawai nake so in jawo hankalinmu shine wannan wata makaranta ce, mun shiga mun koyi karatu, mun yi darasi, mun gama, za a fita. Don haka muna roƙon ku don Allah don Annabi ya zamana abinda muka koyan nan mun aiwatar da shi ko da bayan wannan wata. Kar ya zama kamar yadda malam yake faɗi jiya cewa ubangijin watan Ramadan shine ubangijin sauran watanni. Kar mutum ya ga cewa ai an fita Ramadan don haka shi sai shiga shargallensa. Kamar yadda wani yake hikaito min da labari cewa a gidan giya ne, gidan burkutu, mai burkutu ta yi ta ajiye ma 'yan masu azumi, sai wanda suka zo kuma abin ya kare suka je za su ta ce don Allah ku bari wannan na masu azumi ne. To kaga irin wayannan shagaltattun mutane babu irin su, wai har an suna Allah Allah ne a sha ruwa su je su sha giya. Ba ma wai a cikin ba fa a bayan azumin ba ne, a cikin watan azumin ne in magariba yayi suna gidan giya. Don haka muna fatan Allah ya shiryar da su, mu ma Allah ya shiryar da mu, kuma Allah ya karɓi ayyukan mu. Malam kuma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kai shi gida lafiya, ya samu iyalansa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jawabi na gaba shi ma cikin minti 3 insha Allah za mu saurari shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Bauchi, Alhaji Muhammad Inuwa Dan Asabe, da ya dan gutsura mana ya tofa albarkacin bakinsa kan wannan tafsiri da ya gudana a wannan masallaci. Fadl.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبينا الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan matakai na gaisuwa wannan mun yi observing nashi, muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara ma malam basira da hikima, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bashi iko ya zo wannan gari kuma har aka kammala wannan tafsiri lafiya. To muna godiya gare shi, muna fata Allah madaukakin sarki ya sa ya koma ya samu iyalansa lafiya. Mu kuma Allah ya ba mu ikon amfani da abin da mun ji daga gare shi. Sannan wannan tafsiri ba mu kaɗai a masallacin nan ne ba kawai wanda muke sauraron sa. 'Yan jaridu da suke yayata wannan tafsiri a ko'ina a cikin Najeriya, muna fata Allah madaukakin sarki ya saka musu da alheri. Wannan sannan kuma daga wannan ina kira ga gwamnatin jihar Bauchi da sauran masu hannu da shuni, duk lokacin da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ce za ta yi wani abu, to ku tabbata abin da ta ce za ta yi nan, ku fitar da kuɗi da dukiyar ku ku bayar, domin abin da ta ce za a yi nan Allah ya da za a yi shi. Babu dama ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ce za ta yi abu kaza, ta karɓi kuɗi a hannun mutane kuma ya zanto ba a yi abin ba. Muna fata za ku ba mu haɗin kai domin ci gaban wannan addini na addinin musulunci. Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaba ba a Najeriya kaɗai ba, Sunna TV ba za a manta da ita ba. Ta yi wannan tafsirin a dukkan duniya baki ɗaya, AU ban, C ban, ko ina an gan shi a duniya. A mai jawabi na gaba, a wakilin mai martaba Sarkin Bauchi, Alhaji Dr. Ruwan Usman Adamu CFR, wanda Durbin Bauchi Alhaji Abdullahi Audu Mai Auduga ya wakilce shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. جماعة، السلام عليكم. Ni Muhammadu Kalani Mai Auduga, Durbin Bauchi.
Abin da zan faɗi, abin da mai martaba Sarkin Bauchi ne ya umarce ni in faɗi ga mu al'umma da muke tare a nan da kuma wanda suke sauraron mu ta sauran kafafe a duniya gabaki ɗaya. Da farko, Allah shi gafarta malam da ka gabatar da wannan tafsiri a wannan gari mai albarka mai tarihi, domin gari ne wanda yake ɗaya daga cikin tuta da Shehu Usman Dan Fodiyo kafa a ƙasar nan guda 12, wanda da su ne aka girka addinin Musulunci da kuma gyara addinin Musulunci a wannan nahiya namu. To mai martaba ce maka godiya, a kuma sa maka albarka, a kuma yi maka fatan alheri da kai da iyalanka da zuri'anka baki ɗaya. Kuma ya ce in tabbatar maka karatun da kake kaf yana jin su, yana ganin su, kuma ya yi murna, kuma ya ƙaru, kuma ya tabbatar da cewa abin da ya ƙaru nan al'umma sai ita ma ta ƙaru da shi. Ya ce in baka umarni baɗi ka dawo wannan waje insha Allah. Ubangiji shi taimake ka. Allah Ubangiji shi taimake ka. Allah shi taimake ka.
Mun saurari jawabin mai martaba Sarkin Bauchi, wanda Sarkin Bauchi Alhaji Muhammadu Abdullahi Mai Auduga ya gabatar. ‘Yan uwana, na tabbata kuma kuna goyon bayan wannan umarnin mai martaba sarkin Bauchi. Kuna goyon baya? To, amma abin da kai shi ne da malam yake bayani cewa sai Allah ya kai waɗi zuwa wannan lokaci, daidai wannan lokaci sai kuna cewa amin amin, wanda ba haka ya kamata ba. Kun sani malam yakan zagayo mu lokaci bayan lokaci yana mana daura ko? In kun ce amin ɗazu, wato kamar sai yawan shekarar kenan babu wannan tsarin. Kun janye amin ɗin ku? Amin da gyara mana. Jawabin ƙarshe za mu saurara daga mai girma gwamnan jihar Bauchi, Malam Dr. Isa Yuguda Matawallen Bauchi, wanda kwamishinan shari'a Alhaji ko Barista Mustapha Suleiman Hassan ya wakilce shi. Da fatan Malam Barista, don malam ne ko barista ne ko? To shi kenan, kun sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, jama'atul muslimin. A da fari ina gabatar da dukkan matakan gaisuwa, kuma mai girma gwamna lallai dalilin baya gari shi yasa bai samu ya zo da kanshi nan ba. Da ya alƙawari su kuma bai samu har yanzu takardar ba ta sami, bai sami malami ba. Za mu ba da haƙuri a lokacin a latti aka samu takardar. Duk da haka lallai yanzu nan na nan suka turo da gama ta wucewa lallai mu wakilci gwamna bayan an samu labarin samun takarda. To haka yana ba da haƙuri saboda wannan dalili. Na biyu, abin da shi mai martaba Sarkin Bauchi ya faɗa ta bakin Bauchi shi ne abin da mai martaba mai girma gwamnan jihar Bauchi shi ma ya yi abin ya amince da cewa ta zama umarni ga malam baɗin Allah Ubangiji ya sake kai mu ya dawo domin tafsiri. Na biyu, dukkan abin da aka yi yana fatan alkhairi da albarka wa malam da kuma ƙara yawaita mana irin su, ya zamanto cewar wannan addini ya ko ina, kuma Allah ya sa a zauna lafiya, Allah kuma ya ƙara mana arzikin zama lafiya. Sannan kuma gwamnati ta alkawari za ta ci gaba da taimakawa dukkan majalisi na addini saboda gudanar da yaɗa addinin Musulunci, kuma da fatan cewa al'umma kuma da su yi fatan alkhairi cewa Ubangiji Allah sa gaba ɗaya mu gama lafiya, ya sa aljanna ta kuma zama makoman mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana, waɗannan jawabai guda biyu da suka fito daga shugaban gari, babba mai sarkin gari da kuma mai martaba gwamna, lallai suna cike da hikima. Domin magabatanmu na farko sun kasance idan sarki yana so ya raya garinsa, jama'a su kasance a cikin garinsa, sai ya gayyato malamai zuwa garin, domin in dai malamai za su zauna a guri, to insha Allah gari zai rayu. Na san fuskokin nan namu ba kowa ne dan Bauchi ba, da yawa wasu sun zo nan gurin ne kadai don jin Wannan tafsiri a nan gurin za mu dakata, muna masu cewa Allah shi kai mu bari, Allah shi gwada mana bari, muna masu imani.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.